Wallahi tallahi duk wanda bai bi Abdul Jabbar ba, ba ya kushe shi ba ko ya zage shi. In kuma ka zage shi, to wallahi ka ji da kanka. Bawan Allah nan baya magana wadda take nuna cin mutunci da zagin wani ƙungiyar addini a duka duniya. Fatansa dai ɗaya, kurakuran da aka yi a gyara, wanda aka yi musulmai su san su don su san yadda za su cin masu, domin kar ya kasance gaba ta zo jahilci yayi yawa, wa'anda ba addininsu ba su zo su rinka wasa da wa'annan jahilai da suke cikin addinin musulunci. Mu ɗaliban izala ne, kuma iyayenmu 'yan izala ne, wasu manya daga cikin yayinmu 'yan izala ne, abokananmu 'yan izala ne, kuma mun taso a izala, mun san daɗin izala, mun san madarar izala, mun san kuskuren izala, kuma mun san daidan izala. Saboda haka ina jan kunni ga duk wani malamin izala da duk wani malamin ɗariƙa da duk yanzu idan ka zo kana magana sai a ce ai kai ma jahili ne, shi yasa ka biye wa masu kuskure tare da zage-zagen manya-manyan bayan Allah, a zage su tare da kai domin kai ma da ƙiƙi ne, domin za su zo suna maganganu cewa ai ya zagi mutuncin wa'anda suka yi wa annabi hidima saboda ya faɗi kaza da kaza. Kuma rashin adalcin shi ne ba fa shi ya faɗa ba, gani ya an rubuta ya ƙara maimaita rubutun nan a cikin lafuza, amma an ce ai shi ya faɗa, an mai ƙage, an mai sharri, an yaudare shi, an zambace shi, kuma an ci amanarsa. Kuma wallahi ka mutu baka tuba ba, wallahi sai Allah ya kama ka. No mata yadda ka dace alqur'ani, no mata yadda ka iya tafsirin alqur'ani, no mata yadda ka dace Bukhari, Muslim, Muwadda, Malik, mu kai, no mata yadda kake da zunzurutun ilimin addinin musulunci. Suna sauraron shi, ba su ba wa ma ɗaliban izalar damar su saurari shi Abdul Jabbarin baɗan Nasiru Kabara, balantana ma a ce sun ji abin da yake faɗa, yadda ɗan izala da ɗaliban izala suke da bin ƙwaƙwafi wajen ƙure malamansu ta hanyar hujja da gaskiya. Ɗan izala da sai ya bi Abdul Jabbar 100% domin me magana ake da hujja. Meye hujjar nan? Ƙur'ani, hadisi, hadisin nan Bukhari, Muslim, Muwatta Malik, Ibn Majah, ga su nan barkatai. Zai ja hadisi ya fassara larabcin su ce bai iya larabcin ba, ƙage akai, ƙarya akai. Waye bai san Abdul Jabbar ya iya larabci ba? Sun ce bai hadace alƙur'ani ba, yana ta yin ɓanna, a ƙaddara bai hadace alƙur'ani ba, meye na ƙasin malami a ciki? Mutumin da har yake da zarrar ya fito ya kara da wanda suke jin cewa sun kai, ko kun san ba yaro ba ne, ko kun san ba jahili ba ne, ko kun san ba ƙaramin mutum ba ne ba, ɗalibin ilimi mai zuwa nemo karatu da wasu ƙwaya-ƙwayen shi. Duk mutumin da zai haɗa majalisi ya gayyaci mutane su zo ya ba da ilimi a ce daƙiƙi ne, bai da haddar kaza wa kaza wa kaza, ƙarya ne. Allah a bayyane yake yin hukuncinsa, ba wai a maganganu ba da faɗan baki. Duk duniya babu wanda ya kai ɗan izala san a bashi ilimi mai tare da hujja. Malaman izalar sun sani, ka gaya wa ɗalibin izala magana akan wani abu da ya shafi manzan Allah, abin da ɗalibin izala zai fara tambayar ka shine mad dalili ala zalika, kuma dalilin nan kitabu wa sunna shine takobin ɗan izala da yake amfani da ita wajen dukkanin wani gudane-gudanen shi na addinin musulunci. To amma me, an riga da an gurɓatar da tunanin du ɗaliban ne akan wata matafiya, shi yasa abin ya yau dan Allah abuwa a turawa 'yan izala wannan rikod ɗin nawa, a turawa group group na WhatsApp na ɗaliban izala, a gaya musu idan suna ganin Malam Abdul Jabbar ɗan Nasiru Kabara wanda yake da Ashabul Kahfi gidan kogo a nan cikin gari daidai wajen kwanar gidan sarki, idan ya tabbata jahili.
Su da kansu su yi adalci su fito su faɗa kamar yadda yanzu nake faɗa. Ba wani a duniya da zai gaya mana izala, mu 'yan izala ne, mun fi kowa sanin izala. Domin a karan kanmu muke, a cikinta muka taso kuma a cikinta aka haife mu. Iyayenmu 'yan izala ne. Saboda haka ba wani wanda zai zo gaya mana izala ya take ko ya ake yin ta ko wani makamancin haka. Malam, magana ake yi na ya ɗauko hadisi a cikin Bukhari, ya ga an yi kuskure ta hanyar taɓa janibin annabi kuma ya yi magana a kansa, sai a ce wai ya yi kuskure ya zagi sahabbai, wanda ba wai ba maganar sahabi ba, sahabin ma bai faɗa ba, bai ɗauko ba, bai rawaito ba, balantana ma a ce ya faru ma har ya zagi sahabin. Kuma idan Abdul Jabbar yana magana akan hadisi, maganar da yake yi shine akan janibin hadisin, akan shi hadisin, akan gundarin hadisin, ba akan waɗanda suka kawo hadisin ba. Domin za ta iya yiwuwa a haɗa wa'annan salsala da ake zuwa wanda su kasance kuma duba su san an yi ba, haɗa musu akai. Allah fa cewa ya zai kare Alƙur'ani. Sai wasu ke cewa to ai maganar annabi ai shi ma wahayi ne kamar yadda Alƙur'ani yake. Wayyazu billah. Maganar annabi wadda take daidai, wadda addinai suka kawo har zuwa yau suna nan, kuma kurakurai na wanda suka yi kage-kage suna nan. Allah bai ce mutane suna da toshewar basira. Wallahi ilimin nan abu ɗaya ke, kuma duniyan nan komai open open ake. Allah ba jin kunya kowa, ba wanda ake jin kunya bari a rufa wani asiri. Allah ya fito fili ya faɗi lafazinsa a buɗe, ya ce ƙur'ani zai kare, ba hadisi ba, ba littattafan sira ba, ba wasu rubuce-rubuce ba, ba a taura ba, zabura ba, ba injila ba. Duk fa akwai wa'annan littattafan wanda kuma Allah ne ya saukar da su, amma a ƙur'ani da ya tashi ba da labari cewa alƙur'ani zai kare. Ga aya nan, ni da kai da ku da kowa mun santa. To amma me malamai sun yi tambihi da cewa ai Allah ya ce zai kare alƙur'ani. Alƙur'ani menene? Wahayi ne. Sannan ga shi can inda Allah subhanahu wa yake cewa Allah baya barin annabi yayi magana, baya barin sa ya ce wani abu illa wahayi liyuha, sai abin da aka yi masa na wahayi. Wato zantukansa na koyar da addini da ya yi wa sahabbai a lokacin suka yi ta rubuta zantukan nan, wannan ma wahayi ne, exactly wahayi ne, amma me ba aya bace ta alkur'ani. Saboda haka baya ɗaya daga cikin abin da Allah ya ce zai kare ƙarar a buɗe. Kar ka jahilci kanka, kar ka bari a jahilce ka. Magana ake na fahimta, magana ake na daidai. Sun ce sun rubuta a littattafai cewa a rufe kar a bayyana. Wallahi billahi azimu, muddin ba a bayyana ba, wanda yake ɗalibin ilimi a yau ya sani, ya san yadda zai kare addininsa ta hanyar cewa wannan abin ya tabbatar kage aka yi. Wallahi sai an kai an kawo Kirista ne zai zo yana challenging ɗinka a cikin littafinka da kace babu kada littafi sama da wannan, kuma ka zo ka rasa yadda za ka yi, ka buɗa ka ga abin da ya faɗa maka nan haka ne, ya za ka yi? Wa iyazu billah. Kiri-kiri sai maganganu ake yi, ana taɓa janibin, ana taɓa mutuncin annabi, kuma a cikin littattafan nan suke a rubuce, kuma an zo an faɗa, kuma an ce ya zo yana zagin sahabbai. Wannan kuskure ne. Wallahi billahi azimi, wallahi billahi azimi, yan izala su ne waɗanda suka fi kowa tsauri a addinin musulunci a Najeriya. Wallahi billahi azimi, idan ba a bi a hankali ba, wallahi za a tungulo fitinar da ba a taɓa samun warakar ta har duniya ta naɗe. Kuma a wace ƙasa? A Najeriya. Wannan shine maganar gaskiya. Wallahi billahi azimu, in dai ba a bi a hankali ba, wallahi billahi azimu za a tunkulo rigimar da ba za ta taɓa karewa ba. Wace rigima ce kwa? Musiba ce da kanmu za mu samar da ita. Domin me? Kai baka fito ka faɗi gaskiya ba, kai baka bayyana ilimi ba, kai baka zo ka faɗi abu da kaza da abu kaza da abu kaza, wannan abin ya taɓa janibincin annabi ba, ka zo kana sukar wanda yake kare mutuncin annabi. Wannan kuskure ne. No mata yadda kasance malami, idan har jahilai suka fara ɗagawa malamai hannu, daga wannan lokacin taɓarɓarewar addini da taɓarɓarewar zamani ya zo.
Ba mi karatu ba, ba a bar mu mun yi karatu ba, kuma mun zo muna shiga kalubalancin da ba namu ba. Wannan maganar da Abdul Jabbar ɗin Nasir Kabara yake, ba magana yake yi ba akan wai Najeriya kaɗai a zo abu abin da yake daidai, magana yake yi akan duniya gabaki ɗaya. Akan duniya gabaki ɗaya yake magana. Why not? To amma me, mutane sun ƙi su gane, mutane sun ƙi su fahimta, mutane suna ta zuwa suna aikata kurakurai, mutane suna ta yin abin da suka ga dama, ana ta zuwa ana yin abin da bai dace ba. Yanzu ku duba ku ga wannan posting ɗin da ake yi na malaminmu, wai ya ce wai ya gayyaci Kiristoci wajen taron maulidinsa. Wa iyazu billahi, wallahi wannan fahimtar ba ta dace ba, kuskure ne a cikin wannan magana. Wallahi bai dace ba, billahi al'azimi bai dace ba. Idan aka yi kage Allah ba zai bari ba, idan aka yi tuguni ne Allah ba zai bari ba, wallahi idan aka yi munafunci Allah ba zai bari ba, kuma wallahi idan aka yi wa mutum sharri Allah ba zai bari ba, wallahi Allah ba zai bari ba. Domin me? Wallahi ba za a zalunci wani bawa ba, Allah yana gani ya ƙyale, sai idan bawan nan ne ya ƙyale. Mun karanta a hadisi kudisi, inni harrabtu zulma ala nafsi. To amma an zo an ce Kiristoci ya gayyata, kuma ga gayyata tashi nan a buɗe, bidiyo ana ta yaɗa shi a duniya, kowa yana gani. Ya ce wannan maulidi na kattama da za a yi yana wa'anda ya fara sakkowa, wa iyaz billah. Gaskiya Malam Abdul Jabbar mutumin kirki ne, kuma wallahi mutum ne mai son ya ga an shiryu shari'a ɗaya, la ilaha illallah. Wallahi mutumin kirki ne. Abin da ya burge ni shine a wa'anda ya fara gayyata a cikin gayyata 'yan izala ya fara kira, ya ce ina gayyatar 'yan izala, ya taho 'yan Tijjaniya, ya taho 'yan Kadiriya, ya ƙara 'yan Shi'a, ya ƙara 'yan ƙalaƙato, daga ƙarshe ya ce har da Kirista in yana son annabi yana gayyatarsa. Wa iyazu billah. Amma da aka tashi cewa ya gayyaci Kiristoci, kuma wai duk wannan wa'anda ya fara gayyata ba a faɗa ba, wa iyazu billah, wannan kuskure ne. Mun karanta asira, ɗaliban ilimi ne mu, ba za a yi magana da za ta baibaye mu ba. Za ka faɗi kalma ko wani ya zo ya faɗi kalmar da za ka sa mu ji daɗin ta, mu ce Allahu akbar, mu buga benci, mu nuna kayi mana jinjina, kuma bayan ka aikata kuskure ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Mu ɗaliban ilimi ne, ilimi muke zuwa mu nemo, neman ilimi muke mu ga mun yi surviving a duniyar nan. Wannan shine maganar gaskiya, wannan shine adalci. Saboda mutumin nan ya san ba wa'anda yake takun saka da su a duka duniya sai yan izala, ya ce yana gayyatar yan izala, su yasa a farko a goron gayyatar nan. To amma me, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wallahi billahi al'azimi, idan ana magana gaskiya a tsaya a yi ta. Mu ɗaliban ilimi ne, wannan abun ba abin da za mu iya shiga a ciki, domin ba mu da abin cewa, don ba mu samo abin cewar bare mu ce har a yarda da cewar mu. Wannan dalilin yasa mu ɗaliban ilimi muke ƙoƙarin ganin cewa malaman ƙasar mu, tunda za mu lura da iya inda muke rayuwa ne kafin a fara duban yadda duniya take, mu dubi iya inda muke rayuwa, a zo a yi magana. Dan Allah malamanmu ku haɗa kawunanku, sukar wani ba namu ba ne ba. To ba gara a bari a ta wannan kurakuran ba, ku je ku ta yin da'awa kuna kira Kiristoci da Yahudawa suna shiga addinin Allah akan wannan cece kucen da ake yi a tsakani. A je a ci gaba da kuskuren kowa yadda ya fahimci Allah je ya bauta mai, ku je a matsayin ku na malamai ku rinka yin da'awa, kuna kiran mutane, kuna koya musu addini su fahimci Allah, su yadda la ilaha illallah gaskiya ce, su zo su yadda da Allah, ko ba za su yi sallah ba, ba gara wannan ba. Mun ki mu je mu gayyato wani. Akwai wanda zai tashi tun daga safiya har rana, zuciyarsa da kwalwarsa bata taba bashi tunanin cewa ba yayi ƙoƙarin wani in ce ku e ciwaye da yake kusa da shagonsa a kasuwa ya musuluntar da shi zuwa addinin musulunci. A'a, ya kunna rediyo ya ji mai Abdul Jabbar ya faɗa ya kalubalance shi. A'a, ya kunna ya ji wani irin zance Balalau yayi ya kalubalanci. A'a, ya kunna rediyo ya ji mai El Zakzaky ya faɗa ya kalubalance shi. Burinsa ɗaya ne kawai, ya ji meye kuskuren malaman addinin musulunci. Yanzu ku duba irin zage-zage da cin mutuncin da aka rinka yi wa Fantami a 'yan kwanakin nan, wa iyazu billah. Mun zo an bar mu da kawunan mu muna zagin malaman mu, muna ci musu mutunci. Ku duba irin cin mutuncin da aka yi wa Dakta Bashir.
Akan yayi magana, yayi fatawa akan ƙarin akan sakin aure a cikin wasan kwaikwayo. Ɗalibai jahilai sun fara zagin malamai mahaddata Alkur'ani wanda suka san ya kamata, saboda an ƙi a basu su je su yi ilimi na gaskiya. Wannan kuskuren ba zai taɓa gyaruwa ba har sai idan malamanmu ne suka gyara. Idan ba su gyara ba kuma za mu mutu ne a cikin wannan kuskuren, kuma wallahi babu fita a cikin shi. Wa iyazu billah. Ni da ku mun sani magana ne na gaskiya, gashi a buɗe. Banda malam na Fage ya ƙara yin fatawa akan wannan maganar wadda ɗan cakare ya yi shekara wajen 30 da ta wuce, babu wani wanda ya zo ya yi wata magana a kai. Malam Umar Sani Fagge shine zai ƙara jaddada wannan fatawa a wani karatunsa. Sannan mutane ɗalibai masu ilimi da ɗalibai jahilai irinmu marasa ilimi muka yi shiru, muka daina zagin Dakta Bashir, wa iyazu billah, mutumin da aka kira dakta a addinin musulunci. Shi ɗalibi wanda bai san ya kamata ba, saboda an zagi masu wasan kwaikwayo yake yi wa challenging a Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram, wa iyazu billah. To kun ga irin kurakuran da idan ba a tsaya an gyara ba, wallahi billahi al'azimu ba za mu taɓa ganin daidai ba. Malam Abdul Jabbar ya faɗa bidiyon sa buɗaɗɗe, kuma na san sun kalla. 'Yan Shi'a sun kalla, 'yan Tijjaniya sun kalla, 'yan Kadiriya sun kalla, 'yan Bandariya sun kalla, 'yan Kalakata sun kalla, 'yan Izala sun kalla, duk wani mai ƙungiyar addinin musulunci, kai har 'yan Faira sun kalla. Da bakinsa ya faɗa a bidiyon sa, ni ba na rigima da kowa, kuma ba ma faɗan wannan abin domin mu ci mutuncin wani, kuma ba ma nufi. Idan ka kaddara cewa yana yi ne don ya ci mutuncin ka, to ya fito ya wanke kansa, ya ce baya yi don ya taba ka, baya yi, shi burinsa a zo a zama ɗaya. Ya faɗa, amma ka manta da wannan maganar. Abin da ya faɗa ɗin nan shine dai kake kai. Kai mai zagi, kai mai cin mutunci, kai mai hassada, kai mai jin cewa ya tara al'umma, ya gayyato su maulidi ya to wallahi billahi al'azimu idan ba mu gyara ba, wallahi billahi al'azimu muna cikin kurkuren da ba za a taɓa gyaruwa ba a duniya. Ku duba abin da malam na biyu ke ya faɗa akan maulidi, amma har yau wannan matsala ta ƙi kawa, matsala ta ƙi kawa. Kullum sukar abu ɗaya ke, an ƙi a tsaya abu addini, an ƙi a tsaya a yi abin da ya dace, an ƙi a tsaya a je a rinka da'awa, ana kira mutane su shiga addinin Allah. An bar Kirista sai shiga ƙauyukan mu suke, suna kira mutane, suna kiristantar da su. Ku kuma kuna zaune kuna cin tuwo, burin ku kawai ku zagi tsakaninku. Wannan kuskure ne, kuma wallahi in ba a gyara ba, wallahi muna cikin asara. Wallahi billahi al'azim muna cikin asara. Wallahi billahi al'azim muna cikin asara. An bar Kiristawa sun je suna ta musuluntar da mutane a cikin ƙauyukanmu, a cikin ƙauyukanmu, wa iyazu billah. Ana barin su suna kiristantar da mutane saboda maguza ne, addini bai je musu ba. Saboda ku ba wai musuluntar da mutane ba ne a gaban ku, a zo a zagi juna, a zagi tsakani shine a gaban ku, wa iyazu billah. Wannan kuskuren Allah ya kiyashe mu. Wallahi billahi al'azim wannan kurakuran idan ba a gyara ba, na rantse da Allah babu wani wanda zai zo ya ce an samu canji a ƙasar nan, kuma ba ƙasar nan ba, duka duniya gabaki ɗaya. Burinmu a zama ɗaya, burinmu a haɗa kai, burinmu a zo a faɗi la ilaha illallah, wanda yake kuskure a ganar da shi. Malam Abdul Jabbar irin wannan karatuttukan da yake yi ba karatu ba ne wanda ya cancanta mu jahilai mu zauna mu saurara, wanda kamata ya a ce tsakaninsa da malamai yake tattauna wannan matsala. Kamata ya a ce a tsakaninsa ne da manyan bujiman malamai a duniya yake tattauna wannan matsaloli da suke faruwa a cikin addini, a irin binciken shi na baiwa da Allah ya bashi, su tattauna su fitar da matsaya, sannan a zo a yaɗa wa mutane, a gaya musu abin da yake daidai. To amma me, saboda an ƙi sauraron sa, an ƙi bin sa, an ɗauka abin da yake yi ba daidai ba ne ba, ana sukansa, ana ci masa mutunci, an ƙi a bari a saurare shi. Ya haka ya ji ya haƙura, ya zo ya zauna tare da mu in jahilai wanda ba mu san komai ba, yake tattauna matsalar da mu, ya ɗauko hadisi ya magana a kansa. Wa iyazu billah, magana a buɗe, wa iyazu billah. Yanzu ran nan na ga wani balarabe daga Pakistan, ƙasar Pakistan, wa iyazu billah, wallahi daga Pakistan zai postin a Instagram. Wallahi billahi azimu dukkanin postin ɗin da ya na ciwo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mutunci, wallahi billahi azimu duka da hadisi, daga cikin hadisi ya ɗauko reference ɗinsa ya rubuta. Na manta sunansa, da na faɗa an je an bincika. Wallahi billahi azimu na gani da idona, wallahi billahi azimu na gani da idona, wallahi billahi azimu na gani da idona.
Wallahi billahi azimu da ido na na gani. Idan ban gani ba na faɗa, Allah sai ya kama ni ranar gobe kiyama. Wallahi billahi azimu da reference ɗinsa a cikin hadisai ya ci wa annabi mutunci. Na gani a Twitter, na gani a Instagram, wa iyazu billah. Yanzu ɗan gidan Gumi, Allah ya ji kansa da gafara, Ahmad Gumi, wallahi billahi azimu da kansa yake faɗa akan wannan hadisin da yake maganar ana cirewa annabi kwarkwata. Wa iyazu billah, ku duba ku gani wannan wani irin magana ne, dan Allah, dan Allah, wace irin magana ne wannan? Dan Allah ku gani wani irin magana ne wannan. Wallahi idan muna son mu zauna lafiya, wallahi idan muna son mu zauna lafiya, mu zo mu yi addini a daidai. Wallahi mu daina zagin junanmu, wallahi mu daina zagin malamanmu, wallahi mu zo mu je mu nemi ilimi wanda zai fahimtar da mu duniya da abin da ke cikinta ta fuskar addini. Wallahi sannan mu zo mu zauna lafiya, mu zauna da iyalanmu lafiya, mu yi fatan mu mutu lafiya, muna musulmai masu cikakkiyar aƙida. Amma wallahi idan muka ci gaba a haka, kuskuren nan ba zai taɓa gyaruwa ba har duniya ta naɗe. Wallahi billahi lazimi, wallahi billahi azimi, duk wani wanda yake ganin yana kan daidai, gara ya je ya ci gaba da yin abin da yake yi kafin nan ya zo ya zagi wani. Babu fahimta addini, abin da ya zo shine daidai. Babu fahimta addini, abin da aka kawo kafin kai shine daidai. Mu je mu koyi wannan daidan, mu daina zagin junanmu, mu daina kalubalantar junanmu. Idan malami ya yi kuskure, ba a zo midiya ba a yaɗa shi a ce ya yi kuskure, a tura ga wurin gayyata gidansa ya zo ko aje a zauna da shi, dalilinsa da ya ce kaza da kaza da kaza da kaza a lokacin karatun sa rana kaza da kaza da kaza, me ya hujja? Idan ya bayar aka gamsu, a haƙura a banzancan. Idan bai bayar ba, a gaya mai ya yi kuskure bisa hadisi kaza, bisa ƙur'ani aya kaza, hujja da kaza da kaza da kaza da kaza. Idan ya fahimta shi kenan. Amma malami ya je ya yi magana akan abu kaza, ya je ya yi magana akan abu kaza, ya je ya yi magana akan abu kaza, wa billah, ya yi magana akan abu kaza, ya yi magana akan abu kaza. Malamai sun shiga mambiri kamar yadda ya shiga yin kuskure, sun zage shi, sun ci mai mutunci, sun maimaita wannan kuskuren da ya yi. Daga wannan lokacin ɗalibai ilimi da ɗaliban da ba na ilimi ba da irin mujahilai sai mu ɗauka mu je mu ta yaɗa wannan abin, muna zagin malami wanda ya haddace Alkur'ani, ya san hadisi. Wa iyazu billah. A haka za mu ga daidai? Anya al'umman musulmai ko kuna so ku gama da duniya lafiya kuwa? Anya ba so kuke ku tsokano ta rigima ba wadda kuke so ta zo ta baibaye mu, mu rasa yadda za mu yi da ita? Anya kuwa? To wallahi a hir'inmu, don wallahi idan ba a gyara ba, wallahi kuskure ne za a yi ta aikatawa a cikin duhu, duhun da ba zai taɓa warwarewa ba a ga haske har yau mutanadi sai a gaban Ubangiji. Mu je mu yi ilimi, mu je mu yi karatu. Karatun nan ne zai ba mu haske mu bayyana abin da yake na daidai, mu ɓoye abin da yake na kuskure. Ilimin nan ne zai ba mu dama mu gane malam wane gaskiya ya faɗa ko ƙarya ya faɗa ta hanyar zuwa mu binciki abin da ya faɗa, ba mu ƙalubalance shi ba a lokacin da ya faɗi maganar, bayan ba mu da cikakken ilimi akan abin da ya faɗa, kamar maganar Dr. Bashir wadda ya akan sakin aure a cikin wasan kwaikwayo. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Al'ummar musulmai mu tashi, wallahi al'azimu mu tashi, wallahi mu tashi. Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara, wallahi kullum addu'a ta a gare ka shine Allah Ubangiji, idan abin nan da kake kai daidai ne, Allah ya ɗaurar da kai ya baka tsawon zamani. Idan kuma kuskure kake yi, Allah Ubangiji ya dakatar da wannan zangon naka tun kafin ya yi nisa. Wallahi addu'a ta kenan a kanka. Wallahi addu'a ta kenan a kanka. Kuma duk ɗalibanka wadda suka sanni suke tare da ni, wallahi kullum fatan alkhairi nake maka.
Wallahi billahi al'azimu, fatan alkhairi nake maka. Wallahi billahi al'azimu, Aliyu bin Umar, wallahi billahi al'azimu, dan in je in duba ko ya sa wani abu da ya danganci karatunka nake zuwa in kalli status ɗin shi, in duba lamarin shi a Facebook, in bi shi a Instagram, Twitter shi, in duba domin kawai in tabbatar da cewa ya sa wani abu wanda ya dangance ka, in ji irin maganganunka, domin suna kwantar min da hankali, suna ƙara min haske. Wallahi billahi al'azimu, bani da wani fata a gare ka sama da wannan. Idan abin nan da kake kai daidai ne, fata na Allah Ubangiji ya baka tsawon zango domin ka faɗi gaskiyar nan a yadda take. Idan kuma ba gaskiya ba ne, Allah Ubangiji ya ƙarar da zangonka a cikin ƙanƙanin lokaci. Fata na kenan wallahi. Allah Ubangiji, ina roƙonka Allah ka shigar da mu cikin aljannatul firdausi, aljanna maɗaukakiya. Ina roƙonka Allah subhanahu wata'ala, musulmai da kawunansu ya rabu a ƙasar mu, Allah ka haɗa kawunansu. Allah, yadda ka haɗa mu a kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, Allah ina roƙonka ka haɗa kawunan mu mu kasance a cikin wannan kalma. Allah, da ɗan izala, da ɗan Tijjaniya, da ɗan Ƙadiriya, da ɗan Ƙalaƙata, da ɗan bandariya, Allah Ubangiji ka haɗa kawunan mu. Allah, kowa da fahimtarsa, Allah ka ƙara bar mu a cikin la ilaha illallah. Allah, wanda suke ƙoƙari wajen kare janibin annaba, Allah ka ba su dama su ci gaba da yi. Allah, kare janibin annaba, Allah kariya ce wadda babu wata kariya da ta kai ta. Ta fi kariyar yaƙi, ta fi kariyar suka, ta fi kariyar harbi. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu nasara da fahimtar gaskiya, da bin abin da yake na gaskiya, da bin abin da wanda masu gaskiya suka faɗa, mu ci gaba da bin shi. Allah Ubangiji ka haska zuciyoyinmu, Allah ka haska ƙwaƙwalenmu, ka buɗe mana kunnuwanmu. Allah, abin da yake na daidai Allah ka ba mu ikon bi, wanda na kuskure Allah ka toshe mana kunnuwanmu da idanuwanmu da bakunanmu ta hanyar bin shi. Allah, duk abin da zai halakar da mu, Allah Ubangiji ka ture shi gefe. Allah, duk abin da zai shiryar da mu, Allah ka gaggauto da shi zuwa gabaninmu, Allah ka gaggauto da shi zuwa fuskokinmu. Allah Ubangiji, ina roƙonka da sunayenka tsarkaka, sunayenka ismul a'azam al-ahad as-samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Allah Ubangiji, ina roƙonka da wannan sunaye naka. Allah, ina tawassuli da wannan sunaye naka. Allah, ina tawassuli da soyayyar da nake yi wa ma'aiki wanda ka fi so, ɗan gatanka annabi, wanda yake babu wani wanda yake kamar shi, ya Ubangiji a wajenka. Allah, ina tawassuli da wannan soyayyar tasa, Allah ka haɗa kan musulmai. Allah, kurakuran da muke yi ta hanyar zagin junanmu, Allah ka dakatar da shi. Allah Ubangiji ka ba mu mafita wadda take ita ce mafificin alkhairi da mafitai duka a duniya. Allah Ubangiji ka ba mu ikon gane gaskiya. Allah Ubangiji kar ka ba mu ikon bin ƙarya. Allah kar ka ba mu ikon bin hanya wadda take ba madaidaiciya ba. Allah, duk abin da yake ba na gaskiya ba, Allah kar ka bar mu mu bi shi. Allah ka bar mu mu bi abin da yake daidai. Allah ka bar mu bi abin da yake daidai. Ya Ubangiji, wannan malamai nake da suke cikin duniyan nan wanda suke bin gaskiya, Allah ka dawwamar da su akan gaskiya. Allah, wanda suke kuskure, Allah ka bayyana da su ya Ubangiji akan abin da yake na gaskiya. Allah ka sa su daina wannan kuskure. Allah Ubangiji, muna roƙonka wa'annan malamai wanda suke ƙoƙarin ganin cewa sun kare janibin annabi, Allah ka ba su ikon ci gaba da kare janibin annabi. Ya Ubangiji, kai kake da damar kariya ta sillar wani, Allah ka ba su damar nan. Allah Ubangiji ka ba su damar nan. Allah ka haɗa kan musulmai, Allah ka haɗa kan musulmai. Allah, mu da muke ƙoƙarin cewa mun ga an bi abin da yake daidai, Allah ka ba mu ikon ci gaba da bin wannan abin da yake daidai. Ya Ubangiji, dukkanin wanda suke ganin cewa suna cikin matsala ta cikin rashin fahimta akan addinin musulunci, Allah ka ba su ikon fahimta. Allah ka buɗe ƙwaƙwalenmu. Allah, wannan kurakurai da suke faruwa a gurare daban-daban, Allah Ubangiji ka kawo mana ƙarshen su. Wannan musiba na rashin tsaro da muke fama da shi, ya Ubangiji, kidnapping, ya Ubangiji, satar mutane, ya Ubangiji, kashe-kashen mutane ba gaira babu dalili, ya Ubangiji, a Katsina, a Sokoto, a Zamfara, ya Ubangiji, Allah muna roƙonka da sunayen ka tsarkaka, Allah kawo mana ƙarshen su. Ya Ubangiji, Allah kawo mana ƙarshen su. Allah Ubangiji kawo mana ƙarshen su. Ya Ubangiji, ina roƙonka ya Ubangiji da wannan sunaye naka, Allah ina tawassuli da su, Allah ka amsa mana bukatunmu. Allah ka amsa mana bukatunmu. Allah ka amsa mana bukatunmu. Ya Ubangiji ka amsa mana bukatunmu.
Ya Ubangiji Allah, ka amsa mana bukatunmu. Allah Ubangiji, ga wannan kirari gare Allah Ubangiji, wannan kirari na sadaukar da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kirari ne wanda marigayi Nasir Kabara, baban wannan bawan Allah Abdul Jabbaru Nasir Kabara, dan uwan Karibu Nasir Kabara. Allah Ubangiji, ina tawassuli da wannan abu da zan yi na alkhairi. Allah Ubangiji, ka ba mu ikon bin abin da yake daidai. Ya Ubangiji, gunka ga godiyar mu dunguma gunka muna yabo dan abu mai babban rabo, baban mu dallabi, jikan mu dallabi, shugaba ban zama mai ceton mu, da tilo maras tamka, uban ɗakin dukkanin annabawa, shugaba ga mala'iku na Khadija, jikanu goyon Amna yar Wahabu, da abin bi mai kyan halitta, da fari mai kyan kula, wane kula wane da landalami na gogaggiyar azurfa mai kala, goshin sa das, fuskar as, hancin sa das, ga kyan haƙora jeraras, gemun sa ya cika, yayi lullubi, yayi daidai, baya kama da wanda bai daidai ba. Ya Ubangiji, ina roƙonka Allah Ubangiji, wannan kirari Allah Ubangiji na yi shi ne saboda annabi. Ya Allah, ina tawassuli da soyayyar da nake masa, Allah ka amsa mana bukatunmu. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.